Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return. Ina cikin shirin tafiya wata ƙawarta ta zo ta kawo ta har ɗaki da ta ajiye ni. Ƙawarta tana gani na ta nuna sha'awarta suka fita. Few minutes later suka dawo tare, ta yi min magana akan ƙawarta tana son na service ɗinta. Na kalli ƙawarta da ta kai 38 years, muka fita tare ta kai mu hotel ta kama mana ɗaki. Sai da muka yi testing sannan ta roƙe ni ita ma na mata sati. Na amince, kullum tana zuwa ko safe ko rana ko dare, in mun gama sai ta tafi. Har week sannan ta sallame ni, ita ma ta bani 100K. Kazima na kira Kazima na faɗa mata ta ƙara gayyata ta duk da mijinta na nan. Muka je wani hotel muka ƙara hutawa, sannan the following day na komo Kano. To tun daga time ɗin na rinƙa zuwa Abuja akai-akai, ita kuma abokanta suna ta kawo min tallar kansu saboda yadda take yabona. Matan manyan masu kuɗi ne, wasu har Kano suke biyo ni in na ce ban da time ko kuma sun zo wani abu a Kano. Dukkansu ba wacce ta taɓa biya na ƙasa da 100. Na yi mu'amala da abokananta sun kai huɗu. Su ne suka sa min Jamil, ni kuma sunan Nali saboda yana ƙara min ƙarfi da jarumta. Bayan wani time sai na fara haɗuwa da 'yan mata waɗanda suna son aure, iyayensu kuma ba su shirya yi musu ba. Kusan su biyu duk ni ne disvirgin nasu, ɗaya ta rasu a wurin abortion, ɗaya kuma ita ma ta yi aurenta. Ba wanda ya san abin da nake, ina yin abin a sirrance. Na yi wata budurwa sunanta Maryam, ustaziya ce, haka nan na ji ta min saboda tana group ɗina, kullum sai ta mana wa'azi. Ni kuma na ƙi cire ta, ita kuma ta ƙi fita. Ana turo abu za ta fara wa'azi. To muna tare da ita, da ta fara wa'azi muna dariya har na fara mata magana akan na shiri ɗin, na daina turo komai. Sai da ta ji daɗi muka fara chat da ita har na nuna ina son ta, muka yi musayar picture. Bayan na tambaye ta garinsu na gane tana Bichi Local Government. Na shirya na kai mata ziyara, ban sami isa ba sai dare. Dama hakan na shirya, da daren ta fito muna a zaurensu muna fira. Na fara taɓa ta, abin da na lura shine ina taɓa ta kamar notukan kanta sun kwance. A cikin zaurensu na yi disvirgin ɗinta, ta tafi gida tana ta kuka. Na tafi hotel na kwana ina ta farin ciki because ita ce cikakkiyar budurwar da na samu. Don already Radiya ta yi disvirgin kanta da sauran ma, sai dai ba tare da namiji ba. Da safe na koma ido na jawur ina ba ta haƙuri, har ƙasa na duka ina kuka. Sai ta yafe min saboda son da take min a sai da ta yafe min saboda son da take min a ranar na tafi. After week sun zo biki, ta kira ni akan na zo, sai na ƙi zuwa saboda ba na son ta san ko ni waye a Kano, na mata ƙaryar ba na gari. A haka dai ba mu sake haɗuwa ba. Ban sake kai mata ziyara ba don na san maybe ba za ta yarda ba yadda ta ji zafin abin da farko. Kuma na gane ita ɗin kamila ce da na ɗauka. Kuma na ɗauka ita ɗin kamila ce da na ɗauka duk basaja ne. Every time you have sex, you give away a little pieces of your heart. Bayan wani lokaci sai na yi blocking ɗinta, na yi removing nata a group, na ci gaba da abin da nake yi. Bayan months sai na yi wata budurwa Zulaihat. To ita ɗin ina son ta sosai, ita ma tana sona kamar rai. Ina matuƙar kashe mata kuɗin da na samu a sex, ina tura mata ta bank nata. Wata rana na je garin su Bauchi, sai na kama hotel, da muka waya sai na ce mata ba ni da lafiya. Sai ta zo duba ni. Na nuna mata sha'awa ce matsalata, a haka na samu kanta cikin ruwan sanyi. Bayan nan na tafi daga nan, duk time ɗin da na so in na kai mata ziyara tana bani haɗin kai. Sai ta samu ciki, ta faɗa min za ta zubar. Sai na hana ta saboda cikin nata har ya kai 3 months a jikinta. Kuma ni ina son yara kuma ba na son in yi kisa ko ita ɗin na rasa ta. To bata ji ba, ta je wurin zubar da cikin ta rasu. Na ji mutuwarta, na yi kuka sosai da sosai. Na yi nadamar abin da nake aikatawa. Ina da kuɗi aƙalla sun kai 1 million a account ɗina. Sai na daina harkar, na buɗe shago ina zama a ciki. Na sauya SIM card da account name kwata-kwata, kasuwancin nawa ba riba. Wata rana da daddare aka shiga aka kwashe min kuɗi da kaya tas. Sai na koma ban da sana'a kamar da. Ina kauda tunanin baya, ina ta kauda tunanin jin daɗi da morewar saboda kar na koma, amma na kasa. Dole na koma harkar don samun rayuwa mai daɗi, shi ne na fara again.
Duka ban fi 2 months da dawowa ba. Jikin Hajiya Abida ya sanyi ta ce, Jamil, ni ma dole ce ta sa nake sex chat da kai. Mijinmu bai damu da mu ba, baya biya mana buƙatu. Ko kusa da shi baya so muna zuwa, ga yawan tafiye-tafiye. Muna fin wata ɗaya bai nemi kowacce ba. Na yi na yi na haƙura, na kasa. Shi ne nake kallon blue film kuma ba na samun satisfaction, amma yanzu haɗuwata da kai har nutsuwa na samu. Sai dai yanzu kuma ina jin tsoro, ni ma fa mutuwa zan yi, ba na son na yi zina. Allah ya kama ni da laifin, ba na son na zalunci mijina. Jamilu ya dariya ya ce, gaskiya bai kyauta ba, to ya za ki yi kenan? Ta yi shiru ta ce, ban sani ba ni ma. Jamilu ya murmushi mai sauti ya ce, ki kwantar da hankalinki kawai, ki sa a ranki ke 'yar aljanna ce, you know what? Kina ibada kuma kina da tausayi, so kar ki damu kanki, kin gani da ke muna tare, dole ce ya sa muke yin abin da muke yi. Ta ce, Jamil, idan Alhaji ya sani fa, idan ya kama mu tare fa? Ya ce, ai ba zai faru ba, ta ina zai sani? Ba zai sani ba, ki kwantar da hankalinki please. Hajiya Abida ta ce, a'a, ba zan iya ba, ni kaina sai yanzu nake ganin munin abin da nake yi, amma tun da haka ta faru ba zan bari ya kai ga ainihin zinar ba, zan goge numbar ka, ka goge tawa ni ma please. Jamil haushi ya kama shi, ya ga samu ya ga rashi, at least ko da sau ɗaya ya ji tasting nata. Ya riga ya ƙwallafa rai. Murya very slow ya ce, duk yanda kika yi amma kar ki saurin goge namba ta, don wata ran za ta yi miki amfani. Ni ba zan goge taki ba saboda ina son ki ba don komai ba, sai dai yadda kika nuna min ƙauna. Na gode sosai, sai wata rana. Tana son ta mishi magana bai jira ba ya kashe kiran. Ta yi shiru, a take ta fara tunanin yadda za ta yi da sha'awarta. In ta motsa, za ta koma kallon blue film ne, faɗuwar gaba ne, ko za ta iya haƙura. Tana cikin tunani Hajiya Rukayya ta iso falon. Hajiya Abida na ta tunani. Hajiya Rukayya ta zo ta zauna tana ta kallonta, a hankali ta ce, Momin su lafiya kike? Hajiya Abida ta yi sauri ta dawo daga tunaninta ta ce, lafiya lau. Ciwon ki ne ya dame ni sosai. Hajiya Rukayya ta yi ƙaramin murmushi ta ce, ai na ji sauƙi, yanzu ma abinci nake so na ci. Ta ce, Tom, bara na kira Kuku ta kawo. Ta fara ƙwala Kuku kira. Kuku na zuwa Hajiya Abida ta ce, ki je ki kawo mata breakfast. Ta ce to, ta juya. Can ta dawo da cup da tea a ciki da toasted bread da pancake with honey ta ajiye ta tafi. Hajiya Rukayya ta ɗauka ta fara shan tea. Hajiya Abida ta tashi ta wuce ɗaki. Tana zuwa ta yi kwance tana ta ƙara searching, ta ɗauki waya ta tura wa Jamil 200K saboda ya kama sana'a. Jamil ya ga kuɗin amma he is not happy saboda ita ɗin yake so ba kuɗin ba. Ya san in yayi sex da ita for once ba ƙaramin kuɗi zai samu ba. And ga jikinta da akwai ababen hutawa. Tana ta jiran kiran shi shiru. Ta yi tsaki ta shige toilet wanka. A Niger, bayan su Mummy sun gama ciye-ciye, mutane suka shigo suna ta gaida su ana ta labari. Samira white pasta ta yi da onion sauce tana ta jiran Aliyu ya dawo, shiru. Sai dai ya aiko aka amsa. Sai dai ya amso aka amsa, dama ko naman miyar sai da ya aiko. Saboda kar ya takura ta, sai kuma ta ji ba daɗi hakan saboda ta san yana son zuwa. Dole ne yake yin hakan. Ta yi sukuku da ita. Ana tashi school Fasila ta ja motar ta sai bakin wani ladies boutique ta siyi shoes da head ta ƙarasa gida, tana yin wanka ta yi sallah ta ci abinci ta haye bed ta yi kwanciyarta. Alhaji da ya naƙalci time ɗin dawowarta ya kira ya mata ya jiki, suka ci gaba da fira. Mansura ta sha duka ta dirke amma shiru, ba Khalil ba labarin shi. Har ƙarfe 5 ta maraice. Mamanta ma duk abin ya ɓata mata rai na ƙin zuwan shi. Shi ko Khalil bai koma gida ba bare Hajiya ta matsa masa, kuma ba shi da niyyar zuwa. Maman Mansura ta kasa haƙuri ta yi dialing number ɗin Hajiyar Khalil. Hajiya ta ɗauka tana ta murmushi, ta zata har ya je, ta yi sallama. Maman Mansura ta amsa ta ce, shiru Khalil bai zo ba. Allah ya sa lafiya. Hajiya ta ce, bai zo ba. Ai ko da abin da ya riƙe shi, tun ɗazu ya faɗa min zai zo, bari na kira shi. Allah ya sa lafiya don har yanzu bai dawo gidan ba. Mama ta ce amin to, ta kashe kiran. Tana kashewa Hajiya ta ƙara ɗaure fuska, zuciyarta kamar ta fito saboda jin zafin rashin jin maganarta da Khalil ya yi. Hannunta har yana rawa ta kira lambar shi. Sai da ta yi ringing biyu sannan ya ɗauka ya shiru. Ran Hajiya a ɓace ta ce, me kake nufi Khalil, ba za ka je ba ko me? Ni za ka sa jin kunya? Khalil ya ce, Hajiya zan je sai da maraice. Ta ce, maraicen uwarka? Har wani sauran maraice yake da akwai? To wallahi ka tafi ka je ka same ta.
Ku daidaita, in ba haka ba ranka zai ɓaci sosai. Ya ce to, ya kashe wayar yana jin kamar ya yi kuka. Yanzu wai namiji da shi za a tilasta shi zuwa wurin wata? Tun yaushe aka bar yayin auren haɗi ko na dole? Ran shi ba daɗi ya shiga mota ya nufi unguwar saboda he once gone there. Ya kai Hajiya. Gaban shi na ta faɗuwa saboda kar a samu problem. Ya ƙara laifi ga Hajiyar shi. Saboda in dai ba fara ba ce kyakkyawa to baya ciki. Yana zuwa bakin ƙofar gidan ya fito ya yi tsaye jikin motar yana ta yamutse yamutsen fuska. Sai ga wani yaro zai wuce ya kira shi ya ce shiga ciki ka ce ana sallama da Mansura. Yaron ya nufi cikin gidan, yana shiga mama na tsakar gida tana shara, ya ce an ce ana sallama da Mansura. Mama tana jin farin ciki ta ce je ka ce tana zuwa. Yaron ya juya don kai saƙo. Mama ta yi sauri ta nufi ɗakin Mansura tana rawar abin zama. Mansura ta ci kwalliya tana zaune zaman jira. Bacci ya ɗauke ta. Mama na sauri ta fara bugunta tana ke tashi ya zo yana ƙofar gida. Mansura ta buɗe idonta da suke jawur, gabanta na ta faɗuwa, ta yi wuf ta miƙe tsaye. Ta koma kan mirror ta ƙara lafka hoda ta ƙara lafke red jan baki. Ta nufi ƙofa zuciyarta na ta bugawa fat fat tana tsoron ya ƙi yarda ta shiga uku. Har ta kai tsakiyar gida mama ta bi ta a hankali don ƙaraji ta ce ki yi ta karanta. Don kar a ji ta ce ki yi ta karanta wa ki ta karanta wa alkaitu alaika muhabbatan minni, kin ji? Mansura ta ɗaga kai ta nufi waje tana ta maimaita wa alkaitu alaika muhabbatan minni a zuci. Khalil na ta kallon ƙofar gidan, he is very eager to see her, shi kawai yana jin ba fara ba ce. Sai ga ta ta fito, kallo ɗaya ta mishi ta sunkuyar da kai, ta dose shi. Tun kan ta ƙaraso ya ce kut a ƙasan maƙoshi ya fara kallonta daga ƙasa, tana sanye da takalma baƙaƙe, ba bambanci da ƙafarta. Kayan jikinta lemon green sun ƙara wa bakinta bau sosai, abayarta black. Ya dinga kallon goshin fuskarta babba da yake ta shining yana ƙagare ya ga fuskarta. Tana ƙarasowa ta yi tsaye ɗan nesa ta ɗago fuska a hankali ta ce sannu da zuwa, ina yini? Ganin fuskarta ya sa cikin shi juyawa baƙa. Ta sha powder kamar aljana, bai san lokacin da ya ɗora hannu a gemu ba. Irin abin mamakin nan. Shiru ba magana ta sake ɗagowa ta kalle shi yana ta kallonta. Ya saurin sauke hannun shi ta ce ina yini again. A hankali a yamutse ya amsa ya ce lafiya lau, ya kike? Ta ce lafiya lau. Suka yi shiru dukkansu, ya rasa ta ina zai fara don ba ta yi mishi ba. Shi fara yake so, at least ya shigo gida ya ganta tana walwal kuma zai riƙa zagayawa da ita ko'ina. Yana nuna matar shi ce yana mai alfahari da hakan. Kanta ƙasa can bayan minute ya ce Mansura, kin ji haɗin da iyayenmu suke so su yi na su haɗa mu aure, me ra'ayinki? Kanta a ƙasa fuskarta sam ba fara'a saboda ta raina kallon da yake jifanta da shi. Gabanta ya ma daina faɗuwa don ta san ba ta yi ba. A hankali ta ce ni mai biyayya ce a koyaushe. Ya yi ƙaramin murmushi ya ce aure yana buƙatar yarda da amincewa ba wai biyayya zalla ba. Saboda rayuwa ce ta dindindin, su kansu iyayenmu ba za su so a yi abin ya kawo matsala ba nan gaba. Ta ɗaga kai kurum, ya yi shiru yana ta kallonta sannan ya ce gaskiya Mansura ni ban da ra'ayin auren baƙar mace. Farar mace ita ce zaɓina. Da ke fara ce zan yarda na aure ki, amma yanzu in na aure ki ba za ki ji daɗina ba. Sannan maybe a kusa na ƙara aure, kin ga zan shiga haƙƙinki. Don Allah ki yi haƙuri. Tun da ya fara magana ta ɗago idanunta jawur take kallon shi, gashi shi ma baƙi. In fasalin kyau ne har ta fi shi, amma fara yake so. Da lafiya lau da ba abin da zai hana ta. Ba abin da zai hana ta darawa, amma da yake tana cikin hali ta ji zafin maganganun shi sosai. Ta yi murmushi mai ciwo ta ce kar ka damu, ka san matar mutum kabarin shi, ba sai ka bani haƙuri ba. Allah ya baka kalar da kake so. Ya yi shiru ba tare da ta jira cewar shi ba ta juya da niyyar komawa gida. Yana ta kallon ta ya sa hannu a cikin aljihu ya kira ta, Mansura. Tana tafiya jiki a mace, duka bai fi taku biyu ta yi ba, ta waiwayo ta kalle shi.
Ya ƙaraso gurinta ya fiddo hannun shi daga aljihu da ke kuɗaɗe 'yan dubu-dubu dunƙule ya miƙa mata. Ta kalle shi, ta kalli hannun shi, ta yi murmushi ta ce, "Kuɗi ba ra'ayina ba ne, na gode." Ya yi kasake da kuɗi a hannu ta juya ta tafi ta shige gida, sai da ta shige ya mai da kallo kan ginin gidan. Ya kalli kuɗin hannun shi kusan 20,000. Ya taɓe baki ya ce, "Kin yi wa kanki." Juyawa ya buɗe mota ya shige ya bar ƙofar gidan. Maman Mansura tana ta farin ciki take shara, tana cikin kwashe sharar Mansura ta shigo fuskarta ba wata walwala. Maman bata iya haƙuri ta shiga ɗaki ba ta ce, "Yaya kuka yi da shi, Mansura?" Gaban Mansura na faɗuwa, bakinta na ƙyarma ta ce, "Cewa ya ba shi da ra'ayin baƙar mace. Ya ce na yi haƙuri, fara yake so." Kamar an yi wa mama rasuwa fuskarta a murtuke time guda, Mansura na dasa aya ta fara masifa. To wa zai ƙi kyakkyawa? Wa ya ƙi mai kyau? Tuntuni kin gano hakan. To wa zai ƙi kyakkyawa? Wa ya ƙi mai kyau? Tuntuni ki gano hakan kin kasa. Ƙannenki ga su nan su da suke farare ne suna ɗan shafa man da zai haska su, amma ke kin ƙi. To yanzu dai in za ki hankali ki yi. In kuma ba kya son dalilin da ke hana su dawo, in kuma ba ki san dalilin da ke hana su dawowa ba, yanzu kin sani. Haka kawai wallahi ko ni ce, ga jajayen flowers ba abin da zan yi da koraye, ki dube ki da kyanki. In kika yi fari ba ƙaramin kyau za ki ba, amma kin tsaya haka baƙa ƙirin kamar ba 'yar zamani ba. Please parents, stop pushing your child. Ku daina saka ‘ya'yayenku a kan hanyar da take ba mai kyau ba. Ya kamata ku rinƙa sa su a hanya wacce take kyakkyawa. Mansura na ta kallon mama zuciyarta na zafi kamar ta yi kuka ta ce, "Mama, ki yi haƙuri, insha Allah ko ban sauya halitta ba zan sami miji." Mama ta ce, "Ai sai ki yi ta jira." Ta duka ta ci gaba da kwasar shararta. Mansura ta isa wurinta ta ce, "Mama, ki kawo na ƙarasa." Mama tana kumbure ta ce, "Tafi ki bani wuri." Ta juya jiki a mace ta nufi ɗaki, tun kan ta isa ta fara hawaye, tana shiga ɗaki ta haye kan ƙaramin gadonsu. Ta saki kuka mai cin rai, kanta na wani juyawa, ta riga ta sani da za ta je asibiti gwajin BP za a iya mata dan ba makawa jininta ya hau. Tana ta kuka take tambayar kanta, dama haka baƙaƙe suke fama ko kuwa ita kaɗai ce ke shan wuya haka? To waɗanda suka fi ta muni fa? Su yaya suke fama su kuma? Ita tana kuka mama kuma na aiki tana surutai da bambami ita kaɗai. Shi ko Khalil bai ko koma gida ba, ya riga ya san in ya koma akwai faɗan Hajiya na jiran shi. Kuma he is ready, sai dai ya san za ta buƙaci ya fiddo wacce yake so, dole ya nemo wata mai kyau very soon. A Nijar su Momi sun fita sun ɗan zagaya, an nuna mata wasu wurare, ana ƙara faɗa mata wasu al'adun. Hajiya Abida kuwa da maraice ta sha tunani kala-kala. Haka nan she is missing muryar Jamil, yanda yake numfashin jan hankali da yanda yake maganganu. Bayan isha'i Hajiya Abida ta gama shirinta, tana kan bed ta ƙure TV tana kallo. Amma kasafai tunanin nata na kan Jamil, she is missing the time. Da tuni yanzu suna tare. Suna cikin rikita juna, suna faɗa wa juna zafafa. Yau ɗin kawai da ba shi sai ta ji duk ta fi sauran ranakun ƙunci da damuwa a gare ta. Jikinta babu daɗi, ta ɗauki waya ta yi dialing lambar Alhaji Nura. Shi kuma a time ɗin nan yana waya da Fasila, so bai ko damu da kiran ba, tana ta kallon screen ɗin wayar. An sa call waiting. Har ta yi ringing ta yanke, ta yi tsaki ta ajiye wayar ta sak. Ta kasa ko da hawan online saboda kar ta kasa haƙuri ta yi wa Jamil magana. Har bayan minute ta sake kira, har time ɗin call waiting, idonta ya cika da hawaye. Ta yi tagumi da duka hannu biyu tana jin kamar ta yi kuka. Sai da Fasila ta so ta yi mishi bankwana yana ta jin daɗi ta yi masa good night kiss ta kashe. Ta yi masa good night kiss ta kashe, ƙirjinta wasai, ya duba kiran da aka mishi na different mutane. Yana ta murmushi. Ya kira Hajiya Abida ba musu, bayan ringing biyu ta ɗauka, yana fara'a ya ce, "Hajiya Abida, ya daren?" Ta fidda sauti, "Hmm. Duk da na yi booking amma ban samu an ɗauki kirana ba." Ya yi murmushi mai sauti ya ce, "I'm very sorry, kin ji? Kin ji number busy ko? Ina waya da wasu business partner ɗina, ki yi haƙuri, muna gamawa shi ne na kira ki." Ta sake cewa, "Hmm." Dan ta riga ta san ba wasu business partner sai dai budurwa. Amma ba za ta nuna ba saboda tana son su ɗan taɓa firar soyayya. Ya ƙara cewa, "Ya kuke, ya su boy?" Ta ce, "Lafiya lau, muna kewarka sosai." Ya yi murmushi ya ce, "Ni ma ina missing ɗinku." Ta yi murmushi ta ce, "Ka san me?" Ya ce, "Mm, sai kin gaya min." Ta jawo pillows ta rungume, cikin sexy voice ta ce, "I am missing you." Jin magana ya yi wani iri don ba ta taɓa yin hakan ba, bai sani ba. Jamil duk ya ƙara gogar da ita.
Ya yi shiru yana nazari. He found what he said so strange because he is not expecting it from her. Tana jin numfashi mai ɗaukar hankali ta ci gaba da cewa, "Ina buƙatar ka sosai da sosai." Da sauri ya katse ta ya ce, "Dakata Hajiya Abida, me kike yi haka ne?" Ta yamutsa fuska ta ce, "I'm telling you. Ina gaya maka abin da yake cikin zuciyata ne." Ya ce, "Please, me yasa ba kya girma ne? And yanzu ba na gari. Me kike tunani zai faru in na ji desire ba na tare da ke? Ya zan yi?" Ta ɗage hanci ta girgiza kai tana jin takaici ta ce, "A hakan ma you will have satisfaction. Za ka ji daɗi, I'm sure. Kuma ni ma wallahi zan ji daɗi. Ina buƙatar taimakon ka fa." Shi ma haushi duk ya kashe shi, yana iya cewa matan shi su ne suka fi duk matan duniya rashin class. Ya ce, "Alright, na ji, but ba ta hakan ba, ki yi haƙuri yanzu ki kwanta, very soon zan dawo, kin ji? Ina kan hanyata." Ta limshe ido, ta matse lips, ta kasa cewa komai. Ya ce, "My bride, ki yi haƙuri mana, zan dawo. Ya kamata a ce zuwa yanzu kin saba da ni yadda nake." Jin shiru still ya ce, "Talk to me mana, I'm sorry, ki daure." Ta buɗe idonta da suke jawur a hankali ta ce, "Alhaji, ya kamata ka gane. Kana takura ni, ina ta haƙuri ne. Amma wallahi a matse nake, ni I'm not like you. Ina son sex sosai, kai kuma ko ka riƙa yi min abin da zan rage damuwa ba ka yi, ya kake so na yi ne? Me kake buƙata da ya kake so na kasance ne, me kake nufi da ni?" Ya ce, "Haƙuri, ki yi haƙuri kuma ki saba da ni, tunda tun farko kin san ban cika nema ba, me yasa ke yanzu za ki rinƙa nema kullum?" Ta ce, "To na daina. Sleep tight." Za ka kashe wayar. Za ta kashe wayar. Da sauri ya ce, "Kin san ina son ki and ayyuka su ne problem ɗina. Zan riƙa creating maku time. Ban yi alƙawari kullum ba, but ko once ne in a week." Ta yi murmushi mai ciwo ta ce, "Thanks, bye." Ta kashe kiran ta kalli jikinta, tana sanye da sleeping dress. Ta kwanta a kan bed, ta lumshe ido, brain ɗinta ta ci gaba da tariyo mata Jamil. Kasancewa tana cikin desire, nan da nan ta fara tunanin yadda za ta yi. Ta ɗauko waya, ta duba time, ƙarfe 9 daidai. Ta shiga gallery ta latso naked pictures ɗin Jamil tana ta kallo. Hakan ya sa ta ƙara rikicewa, ta fita a hotunan har ta yi dialing number ɗin shi ta kashe. Ta tura wayar gefe ta buɗe ido ta gyara kwanciya ta maida kallo akan plasma da ke kunne, da yake ita ma'abociyar kallon Indian film ne, tana kallon Zee Cinema. Aka nuno wasu na yin French kiss suna yi in passionate. Tana kallon su sai take jin kamar ita ce tare da Jamil. Ta lumshe ido tana ta hana zuciyarta da take ce mata ta kira shi ta ba shi haƙuri ku ci gaba daga inda kuka tsaya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.